An dai gurfanar da shi ne a kotu ana tuhumarsa da fitar da wasu waƙoƙi biyu na gidan sarauta da Sai Haƙuri da ya yi ba tare da izinin hukumar ba. A yayin shari'ar jiya Laraba, lauyan da yake kare shi ya roƙi kotun da ta sanya shi a hannun beli bisa sharaɗin mahaifinsa ya tsaya masa ko wakilin mahaifinsa ko mai unguwarsu ko wani jami'in hukumar Hisba a kowace karamar hukuma a Kano. Sai dai har ka lokacin da alkalin kotun ya tashi daga aiki, Naziru bai kai ga cika ka'idojin belin ba, wanda hakan ta sa aka tasa ƙiyarsa zuwa gidan gyaran hali da tarbiyya na Kurmawa. Musbahu M Ahmad, wa ne ga Naziru M Ahmad, ya ce sun cika ka'idojin beli, amma sai dai sanda suka cika alkalin kotun ya tashi, wanda alatila suka haƙura aka tafi da ɗan uwan nasu.
Gaskiya ne, haka ne, sun kai shi prison na Kurmawa. Bayan sun ba da beli, sun kawo sharuɗɗuka na beli ɗin, kuma sharuɗɗukan su ne wanda suka kama da ko wakilin ko kuma kwamandan Hizba na local government, sannan kuma da mahaifi ko wan uwa ko wan uba kai ko kanin uba, ko kuma kamar ni a matsayin sa yaya, wanda ni ne aka yi amfani da ni, wanda suka ɗan yi tsauri, wanda akan ba mu kai ga kammala wa'annan abubuwa ba. Kafin su kammalu, alkali ya tashi, kuma daga nan sai suka ce su ba su abu da su iya illa a tafi da shi.
Haka zalika shi malamin hukumar tace fina-finai a Kano da ke karar Naziru M Ahmad, Barista Wada Ahmad, ya ce ko kaɗan shari'a da ake yi wa Naziru ba ta da alaka da siyasa.
Maganan cewa wai an daɗe da yin waɗannan waƙoƙi ba haka ba ne ba. Waƙoƙin nan ba su daɗe ba. Kuma shi laifi ai idan mutum ya aikata shi, duk lokacin da hukuma ta tashi take so ta hukunta mutum ko ta gabatar da mutum gaban kotu, za ta iya yi a kowane lokaci take da buƙatan ta gabatar da mutum gaban kotu. Saboda haka maganan cewa wai wani akwai bambancin siyasa ko bambancin aƙida, duk babu wannan a cikin tsarin tafiyar da harkokin shari'a.
An dai fara shari'ar ne tun a watan Satumba shekarar da ta gabata, inda aka fara gabatar da shi a gaban kotun majistare da ke zamanta a Rijiyar Zaki, inda alkalin kotun ya bayar da shi beli kan naira 500,000 tare da karɓe fasfonsa na fita ƙasashen waje da kawo ma'aikata biyu da ke mataki na 12 a aikin gwamnati. A yanzu dai kotu ta tsayar da ranar 1 ga watan Disambar shekarar da muke ciki a matsayin ranar da za a koma don ci gaba da sauraron ƙara. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC, daga Kano a Najeriya.